Gidan Mata Tara, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhaji Salim da Alhaji Kabir duk sun yi bincike akan Batul, kuma alhamdulillahi babu wata suka da suka samu daga gare ta, kuma babu neman auren wani a kanta. Uwa uba shekarun da ake kawo mata ba hakan ba ne. Nan da nan AMB Salisu ya kira ƙaninsa a waya, wato Sanato Bilalu, da Alhaji Salim da Alhaji Kabir, kan su je su tambayo auren Batul a gidansu. Alhaji Kabir da ya gama kammala wayar da yake da AMB Salisu ya ɗashara haƙora yana murmushi. Hajiya Husna ta kalle shi tana neman ƙarin bayani. Alhaji, samuwa ce ne? Na'am Hajjaju, ito kusan haka ne, kin ga neman aure aka sa mu ne. Mun yi bincike akan wata yarinya da ke nan ƙasan anguwarmu, kin ga har ana zancen nemo aurenta ma. Wa kenan? Alhaji, kar kai za a sa binciken aure? Eh, gaba da gabanta ne Hajjaju. AMB Salisu ne ya samu. Hajiya Husna ta zaro idanu tana dafa ƙirji. Gwamna da kansa ya rasa inda za a nemo aure sai nan anguwar. Shi ne zai yi auren ko kuwa? To menene a ciki? Shi aure ai albarka ake nema ba ƙyale-ƙyalen duniya ba Hajjaju. A'a, ba shi zai yi ba. Wa, yarinyarsa? A'a, yaronsa ne. Kuma Alhaji, a ƙasar layin nan yake nema? Kaf anguwar nan akwai wanda ya kai gidan nan arziki? Dafa kansa Alhaji Kabir yayi yana sakin tsaki. Kina da matsala wallahi. Allah ya kyauta miki Hajjaju. Sai ‘yar mai kuɗi zai aura? Ki canza don Allah. To yarinyar ma marainiya ce, mahaifinta ya rasu. Inda Allah ya taimaka ma tana aiki aka ce. Ni ko ya sunan gidan da muka je ma? Alhaji Kabir ya ɗaga kansa yana tunani. Hajiya Husna duk ta burkice tana sosa kai. Alhaji Kabir ya yi murmushi. Yauwa, gidan mata tara. Sunanta Batul, an ce yarinyar akwai natsuwa da sanin ya kamata. Wani gundume man zagi Hajiya Husna ta saki tana zara idanu. Banzan kallo Alhaji Kabir ya yi mata yana girgiza kai. Alhaji, da dan girman Allah da gaske? Ga gaskiya ga rantsuwa, Batul ɗin ce za ta auri ɗan gidan gwamna. Yaushe? Taya? Me yasa? Daidai nan Haisam da ke tahowa ya jiyo su. Dafa kansa yayi da lokaci ɗaya ya shiga juya masa. Hannu ya sa ya riƙe bango yana runtse idanuwansa. Alhaji Kabir ya miƙe tsaye yana tattara rigar jikinsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hajiya, kin fara bani tsoro gaskiya. Ina ruwanki da shiga harkar wanda 'ya'yansu za su aura? Ta ya aka yi ma kika san yarinyar? Cikin rawar jiki da baki tamkar sautacciya Hajiya Husna ta sosa kanta tana yarfa hannuwa. Alhaji, ina matar nan da ta zo ta mana aikatau? Shegiyar matar nan, na tsane su ita da 'yarta. Nan fa suka yi wa Haisam sihiri ya susuce akan yarinyar. Batul ɗin ita ce dai wacce ka gama magana yanzu. Alhaji Kabir ya ja tsaki yana girgiza kai. To idan ma kin tsane su, ai Allah yana son su ko? Gashi yanzu cikin hikimarsa da zatinsa zai sanya yarinyar ta shiga gidan gwamnati. Ba za a yi haka ba, don girman Allah ka yi mai yiwuwar hana auren nan. Yarinyar nan fa ita ce wadda suka gama sihirce Haisam wai shi lallai sai ya aure ta. Ita ce kwanaki ya mun maganar ta ya dawo ya ce an ba da ita ko? Ki ji tsoron Allah Husna, ki daina haɗa husuma. Sai yanzu na gano ke ce kika hana shi aurenta saboda ba masu kuɗi ba ne ko? To ai gashi nan ta zarce tunaninki. Haisam ya shiga falon yana tangaɗi. Alhaji Kabir ya kalle shi yana yamutsa fuska. Kai Haisam, ka san batun? Daga kam Haisam yayi jikinsa a matuƙar sanye yana kallon idon mahaifiyarsa. Abba, ita ce wadda na ce ku nemar min aurenta. Ka ce min aure za a yi mata kuma, mai yasa? Saurin girgiza kai Haisam yayi yana mai da kallonsa ga abban nasu. Saboda yadda Hajiya Husna ta tsare shi da idanu alamun kar ya kwafsa mata. Abba, Umma ce ta hana ni neman ta. Ta ce bata yafe min ba idan har na aure ta. Kada kai Alhaji Kabir yayi cike da takaici. Yana kallon Hajiya Husna da ke raba idanu. Tsaya ka ji Alhaji wa in ji me? Dakata, tsaya Hajiya. Kin san na daɗe ina tara ki daman ko? To a zahirin gaskiya na gaji da ire-iren abubuwan da kike aikatawa a gidan nan. Kowa ya buɗi baki sai dai ya yabi abokiyar zaman ki, san baki da hali. Kowa ya ta kawo ƙorafi a kanki. ‘'Ya'yanki ma kin ɓata tarbiyyarsu. Na gaji wallahi Asma'u, na gaji da halinki. Alhaji, tsaya ka ji. Kai Haisam, ka ga yanzu an riga da an fara nema wa yaron AMB Salis aurenta, saboda shi ɗin ba mai cikakkiyar lafiya ba ne. Saboda haka ka yi haƙuri, Allah ya yi ba matarka ba ce. Ka je ka nemi auren 'yar ƙanwata Sahura da Hajiya Husna ta zunduma ƙara tana bubbuga ƙafa.
Alhaji, auren 'yar Sahura fa, su da suke a can ƙauyen Kura da ke Kano. Haba Alhaji. Alhaji Kabir ya jijjiga kai yana haɗa hannuwansa. Ya je ya auri wadda kika zaɓa masa, amma ba a nan gidan ba. Kina ji na? Ki tattara komai naka ki tafi gida, na sake ki saki ɗaya. Idan na ga kin yi hankali kya dawo. Idan kuma zaman mu ya ƙare ma shi kenan. Hajiya Husna ta zube a ƙasa tana kuka har da jefar da ɗan kwalin kanta. Saki fa Alhaji. Alhaji, me zan yi a ƙauye yanzu? Fi sabilillahi na saba da miyar ja ta sha nama, a nan na koma ƙauye. Kuka ce fa ake yi shar da ita kullum. Ga ruwan kogi ne ake wanka ba wuta fa Alhaji. Kin san da hakan mahaifarki take kike wulaƙanta mutane? Wallahi Allah sai kin tafi a yau ba sai gobe ba. Idan na dawo gidan nan na ganki ko na ji labarin kina garin nan, sai na mungun saɓa miki. Wayyo Alhaji, ka taimake ni. Babu abin da zan iya miki, ki tattara kayanki ki koma inda kika fito. Alhamdulillah, Sahura jini na ce, ba zan taɓa iya rabuwa da ita ba ko na canza wata. Amma ke zan iya sauya ki na nemo wata. Tamkar hular sawa kike a wurina, kina ji? Ki koma can karkarar da kika fito, Allah ya kyauta. Yana gama magana ya hanyar ƙofa. Har ya je ya dawo yana duban Haisam da ke tsiyayar da hawaye. Kai kuma ka tafi gidan Idris ka huta, ƙaninsa da ke Abuja. Ga Habula direba can ya kai ka yanzu, ba sai an ɗau lokaci ba. Allah ya kiyaye hanya kaji. Ɗaga kai Haisam ya bi bayan mahaifinsa. Ita kuma Hajiya Husna ta shiga birgima tana koke-koke. Inna mai aiki na jin haka ta tattara komatsanta ta yi gaba. Haisam ma mota ya shige, direba ya ja shi suka yi Abuja. Gaba ɗaya ji yake yi komai na duniyar ya tsaya masa sak. Cikin addu'o'in da yake kamowa ya ji wani sanyi a ransa. Lambar Batul ya lalubo ya goge yana tsiyayar da hawaye, haɗe da yi mata fatan alkhairi a cikin rayuwar aurenta. Lokaci ƙanƙani bacci ya gaba da shi. Direban ko sai sharara gudu yake. Gidan mata tara. A bakin ƙofa Alhaji Salim da Sanato Bilal da Alhaji Kabir Mai Wafa suka tsaya. Suna jiran a musu iso su shiga ciki. Kawu Ila da ya mula ya sha iska ya miƙe daga kan bokitin sai yana botsarewa, haɗe da sakin wata shegiyar hamma yana sosa bayansa. Ko su uwanna na tatun ne oho, haka tun ɗazu sai faman doka sallama suke matsiyata. Haka ya ta mitar sai ya fice wajensu da ƙyar yana ƙwaƙular ta sono. Tsayawa Kawu Ila yayi yana kallon su. Shi dai ya san waɗannan mutanen ba kalar wanda sanayya za ta haɗa su ba ne. Bayan Allah, ɓatan kai kuka yi ne? Ya tambaye su yana sake bin kayan jikinsu da kallo. Domin kallo ɗaya za ka musu ka san manyan mutane ne. Kayan jikinsu da yanayin fatar jikinsu ma abar kallo ce. Ga wata arniyar mota da suka zo a cikinta. Sosai ya maida su TV yana bin ilahirin jikinsu da kallo. Sanato Bilal ya girgiza murya yana kallon agogon hannunsa. Don Allah, a cikin gidan nan kake? Ma'ana kana da dangantaka da nan gidan? Ya ƙarasa faɗa yana mai nuni da karyayyar ƙofar gidan, gidan mata tara. Kawu Ila ya ware idanu yana yarfa hannu. Bayan Allah, wani ne ya janyo muku magana ko? Ai lamarin gidan nan sai a hankali, wani shegen ko shegiyar ce? Subhanallah, asha mu farin ciki ne ya kawo mu. Farin ciki kuma? Kawu Ila ya maimaita yana wurƙita idanu. E, an ce duk tare kuke da sauran 'yan uwa ko? Gashi kuma ka faɗa. Kawu Ila ya ba Alhaji Kabir amsa, yana yamutsa fuska. Suka kalli juna, jin mamakin kalamansa. Cikin ikon Allah sai ga Kawu Ishaq ya dawo ɗauke da leda fara da tumaturi uku, albasa ɗaya da attaruhu guda shida a ciki. Da alamun cefane ya yo. Yana ganin su ya tsaya yana mimmiƙa musu hannu suka gaggaisa. Ba su ƙyamace shi ba duba da yadda wasu masu kuɗin ke yi. Bawan Allah, kai ma a cikin gidan nan kake? Alhaji Salim ya tambayi Kawu Ishaq, ganin yadda Kawu Ila ke raina masa hankali. Kawu Ishaq ya kaɗa kai alamun i kafin ya ce, "Eh, a nan nake ranka ya daɗe, wani abin ne? Ko babu damuwa za mu iya samun waje mu tattauna? Ku biyu ne ko akwai sauran 'yan uwanku?" Mu biyar ne ranka ya daɗe, maza huɗu mace ɗaya. Masha Allah, to za mu ɗan yi magana ne da ku idan babu damuwa. Cikon biyun naku ma za su iya zuwa a tattauna da su. To babu damuwa, ku shigo daga ciki, ai suna nan su ma. Ilyasu, mu je falonka ko? Kawu Ila ya ja tsaki yana sosa kwanyar kansa ya shiga mita a gabansu. Ba ko 'yar kunyar baƙin nan. Wai falo na don baƙin munafurci, ta ina ya zama falo na? An ce ya zama na mallakin Najibu. Hum billah.
Ashe duk sun shige bai sani ba, shi kaɗai ne a soro ya ɗaga hannu zai kwarara rantsuwa. Ya ja tsaki yana hararar soron kai ka ce akwai mutum a tare da shi. Kawu Ishaq na shiga ya tura Bala ya karɓo masa fiya wata masu sanyi a shagon na Ta'ala. Ya kira Kawu Dawud da Kamis suka sako ƙasan suma. Sannan ya koma soro ya kira Goggo Aminatu ya shaida mata cewar ga wasu manyan attajirai nan sun zo gidan wai za su yi magana da su. Ai kuwa ta ce ga ta nan garzayowa ita ma. A falon Kawu Ila suka zazzauna sai cika Kawu Ila yake yana batsewa. Alhaji Kabir ya gyara murya ya sallama haɗe da fara gaisar musu sunayensu da matsayin kowannensu. Da farko dai mu wakilai ne da aka turo mu don nemar wa ɗanmu auren 'yarku, kuma alhamdulillahi kafin mu zo nan ɗin mun yi bincike a kan yarinyar, kuma mun same ta da halin ƙwarai, mun sami yabo sosai daga gare ta. Wani abin farin ciki ma babu auren wani a kanta. Da farko dai mu wakilai ne da aka turo mu don nemar wa ɗanmu auren 'yarku, kuma alhamdulillahi kafin mu zo nan ɗin mun yi bincike a kan yarinyar, kuma mun same ta da halin ƙwarai, mun sami yabo sosai daga gare ta. Wani abin farin ciki ma babu auren wani a kanta. Ni sunana Alhaji Kabiru, mazaunin nan garin na Zaria. Ɗan canji ne ni, kuma ina da iyalina da ke nan garin na Zaria. Ga Alhaji Salim alƙali ne shi a nan Customary Court da ke Kaduna, amma a nan Zaria yake zaune da iyalansa shi ma. Sai Sanato Bilal, sanato ne shi yana Abuja. Dukkaninmu mun zo ne a bisa nemar wa ɗanmu auren 'yarku. Sanato Bilal ƙani ne ga mahaifin yaron da ke son 'yarku, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai Alhaji Salim shi kuma siriki ne a gare su, domin mijin ƙanwarsu ne, ni kuma yaro ne a wajensa. Kawu Ila ya saki baki yana tarin mamaki. Neman aure fa kuka ce, kuma nan gidan ne kuwa? Anya ba ɓatan kai kuka yi ba? Alhaji Salim ya girgiza kai. Ba nan ne gidan su Batul ba? Kawu Ishaq da Kawu Dawud suka kaɗa kai alamun ihi. Kawu Ila ko baki ya sake hangamewa cike da mamaki. Ba me? Suka yi shiru ba su amsa shi ba. Kawu Ishaq ya dungure shi da ƙafarsa alamun ya yi shiru. Ai kuwa Kawu Ila ya shiga magana ƙasa-ƙasa kamar zautacce. Kawu Kamis ya numfasa kafin ya fara magana a nutse. Masha Allahu, mun yi farin cikin kasancewarku a tare da mu. Allah ya saka da alkhairi, amin. To a nan gidan duk 'yan uwanmu ne, wanda ke zaune a inuwa ɗaya, dukkaninmu iyaye ne da ‘ya'yayenmu da kuma jikoki. Mu shida ne a wajen mahaifanmu, Allah ya ji kansu da rahama. Sunana Kamis, a tare da ni akwai 'yan uwana kuma ƙannena wato Ishaq, Dawud, sai autanmu Iliyasu gashi. Sai mace guda ɗaya tak da ke aure a Kaduna, mu ma usulinmu 'yan Kaduna ne. Neman abinci ne ya maido mu nan Zaria, inda muka kafa ahali. To alhamdulillah mun ji daɗin yadda kuka samu yabo na ƙwarai akan 'yarmu Batul. Batul ya ce a wajenmu domin mahaifinta marigayi Malam Salisu shine babban wa a gare mu baki ɗaya, kuma uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ya rasu shekarun baya. Duk muna tare da su da mahaifiyarsa a nan gidan, da ma abokiyar zamanta ita ma da nata yaran. Allah sarki, Allah ya ji kansa da rahama da sauran musulmai baki ɗaya. Sanato Bilal ya faɗa yana girgiza kai cike da tausayi. Sauran suka amsa baki ɗaya da amin. Kawu Kamis ya shafa hannuwansa a fuska sannan ya ci gaba da cewa, ita ce ta biyu a wajen mahaifiyarsu, sai 'yar ƙanwarta Aminatu. Alhamdulillahi ta yi karatun boko da Arabi sosai, domin ta yi saukar Alƙur'ani mai girma tana kuma da matakin digiri na biyu. Alhamdulillahi tana koyarwa yanzu a jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria. Tana kuma zuwa ta Hafiz Asabar da Lahadi. Kamar yadda kuka ce ɗin gaskiya ne, ba ta da wani tsayayye na aure, amma dai akwai maneman da yawa. Masha Allahu, lalle mahaddaciyar Alƙur'ani ce, abu ya yi kyau. Tana da ƙwazo gaskiya, Allah ya taimaka, amin. Cewar Alhaji Salim. Ya ci gaba da cewa, to neman alfarma muka zo, mun zo nema ɗanmu auren ‘yarku ne. Ai tana da masaniyar zuwan ku daman ko, ma'ana akwai maganarsu a ƙasa. A'a gaskiya, domin ba na jin suna da wata alaƙa da shi yaron namu face ta malama da ɗalibinta. To, cewar Kamis yana kallon idanuwan su Kawu Ishaq. Sanato Bilal ya cire hularsa yana gyara karanta kafin ya ce, Muhammad Mubin shine sunan yaron namu, kuma ɗalibi ne ga ita Batul ɗin, kuma ba na jin ta san yana son ta ma. Allah sarki, ya za a yi kenan? Kawu Ishaq ya tambaye su da tsantsar gaskiyarsa domin bai san ya za a yi ba. Alhaji Kabir ya ɗan sake muskutawa kafin ya karɓi zancen. Yauwa, kamar yadda muka faɗa da farko neman aure muka zo yi.
Yaron mu yanzu haka yana kwance babu lafiya. Kuma Allah ne mai bada lafiya, amma Batul ita ce za ta zama silar farfaɗowarsa. Yana ƙaunar ta ƙauna mai tsanani wadda ta kwantar da shi ciwo. Ba mu san ko ta san yana ɗauke da tarin ƙaunar ta ba gaskiya, domin bai faɗa a gida ba. Ya dai suma, yanzu haka likitoci na kansa. Amma Allah yana taimakawa yana farfaɗowa da sunanta ya tashi a bakinsa. Batul. To a nan aka ɗan yi 'yan bincike aka gano wace ce ita. Domin shi yana daga cikin miskilan mutanen nan masu ɓoye abin da ya shafe su. Rashin bayyanarwar tasa shine ya haddasa masa kwanciya ciwo. Dama kuma yana ɗauke da ciwo wanda baya son damuwa. Tun yana zanin goyo yake ɗauke da ciwon. Domin da shi aka haife shi ma, abu ne da ya shafi zuciyarsa. Kusan shi ne ya hana shi karatu ma tun yana ƙarami. Abu ƙalilan ne zai sa ya tashi ya ta wahalar da shi. Don da ƙila ba shi da wata matsala, ta iya yiwuwa shi ma ya kammala matakin karatun da ta yi. Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya mai ɗorewa, ya sa kafara ne, Allah ya tashi kafaɗinsa, amin. Cewar Kawu Ishaq. Saura suka amsa da amin, aka yi shiru na 'yan wasu sakanni. Bala ya kawo musu fiya wata ɗin ya ajiye a sabon tiran Hajara matar Kawu Ila. Kawu Ila ya hararo tiran yana kau da fuska. Kafin cikin tsukewar fuska ya ce, "Yanzu ku ɗanku za ku aura wa malamarsa? Ina da tabbacin ta ninka shekarunsa." Suka kalli juna, su Kawu Ishaq kuwa kunya ce ta kusa cinye su, tamkar wajen ya buɗe su faɗa suke ji. Sanato Bilal ya yi murmushi kawai domin ya gano hassada ce ke damun Iliyasin, da alamun akwai wani abu a ƙasan zuciyarsa. Kada ka damu, babu komai, mun ji mun kuma gani, muna so a hakan. Ko ma a ce ta ninka shekarun nasa babu komai. Ai ba kansa farau ba, ba kuma za a daina a kansa ba. Kaga zai yi koyi da sunnar ma'aiki, Allah ya sa mu dace, Allahumma amin. Mu dai yanzu a shirye muke domin da kuɗin sadakinmu muke tafe. To ku kuka sani domin ma Kawu Iliyasu bai ƙarasa ba, Kawu Ishaq ya janye shi suka tashi. Soro suka koma ya shiga lurar da shi abin da ya bai dace ba. Kallo ɗaya za ka yi wa Kawu Iliyasu ka gano baƙin ciki ne zalla a tattare da shi. Ai kuwa sai ga Gwaggo Aminatu ta shigo soron sai murmushi take. Tana ganin su ta sha jinin jikinta. Iliyasu ne ya kato ɓarar ko? Kawu Ishaq ya zayyane mata komai, tana jinjina kai tana danƙarawa Kawu Ila harara. Kaga Isa, ku je ku ci gaba da tattaunawa, ni bari na samu Kaltuma da maganar. Me za a jira ne, ai gwara ta yi aurenta. Kai kuma Iliyasu je ka ka dawo an jima da Allah. Amma yaya, je ka dai da Allah. Ficewa yana mita, ita kuma ta haye sama. Kai tsaye ta fara duba Bintalo da ke kwance, ƙudaje sai binta suke. Su Zabba'u na gefen ƙofa suna hirar su, sun bar ta a ciki ba su tsaftace wajen ba. Wajen Kaltuma ta shige bakinta ɗauke da sallama. Batul ba ta nan, tana makaranta, haka ma Aminatu. Ai kuwa Gwaggo ta shaida wa Kaltuma yadda ake ciki. Kaltuman ta kasa ɓoye farin cikinta. Abin da ake nema shekara da shekaru ya zo, me za a jira? Duk yadda kuka tsara yaya hakan za a yi. Amma kamar yadda kika tambaya ɗin, na gane yaron. Domin ya sha zuwa gidan nan gaishe ta, har kayan daɗi yake kawo auta. Kuma baki ga ba hidimar bikin nan duk da shi aka yi. Ban dai taɓa ganin sa ba, amma wannan yaron ma Najibu ya ce yana da kirki wallahi. Masha Allahu, abu yayi wallahi, mu dai mun yi na'am. An ce wai ɗalibinta ne, na ce to ita soyayya ina ruwanta. Wallahi kuwa, dan take faɗa ma ya faffaɗa a jarabawoyinta, kuma yana da ƙoƙari fa ta ce. Na ce tasa ƙaddarar kenan, amma dai yaya ba matsala. Ta me fa? Innarmu ta yi ajiyar zuciya tana harhaɗa hannuwa. Wai duba da shi ɗin ɗan gidan gwamna ne mai ci na yanzu. Baki galala Gwaggo Aminatu ta buɗe, can ta dubi gabas ta yi sujjada tana matsawa kusa da innarmu. Alhamdulillahi Kaltume. Ai abin da muke so kenan. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Ɗan gidan AMB Salis kenan, idan kuwa haka ne yaron ruwa biyu ne. Domin mahaifiyarsa an ce 'yar Ethiopia ce. Kai amma nawa Batul murna wallahi. Mahaƙurci mawadaci. An ce ma wai za ta girme shi, ƙanin uban ya ce sun ji sun gani suna so a haka. Ai zai yi koyi da sunnar ma'aikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Ishaq duk ya mayar mun. Yaron na can rai a hannun Allah, wai sunan Batul kawai yake kira. Shine suka zo neman alfarma. Ni na ga dan ƙarerriyar mota mai numfashi, ashe tasu ce. Ishaq ya ce min har da sanato a cikinsu da alƙali da wani babban alhaji. Ya ce kuma fuskarsu a sake, daga gani suna goyon baya. Ai kuɗi ba ƙarya ba ne Kaltume, kowa yana son inda zai huta nasu su huta. Ya kika gani? Dan da sadakin su wai suka zo.
Innar mu ta shiru tana jinjina kai, ita dai bata da matsala a ɗaura koyaushe, domin zancen yayi na'am a zuciyarta. Sai dai kowa na duniya na da magabata, dole ta nemi manyanta su yi magana da su. Haka ne yayi, amma idan babu damuwa gobe da safe zan tafi shema na shaida wasu Baffa Ardo, kar su ji daga baya babu daɗi. Hakan ya yi Kaltume, wallahi ya yi, Allah ya sanya albarka da alkhairi. Ni zan tafi da Batul ɗin, akwai 'yan Maiduguri da ke gyaran jiki a kusa da mu, sai a shishshirya ta. Amma ba za mu sanar mata wanda za ta aura ba ko? Iyaya. Innar mu ta faɗa tana sadda kanta ƙasa.